Muna gaishe ku a cikin sunan Yesu. Kafin in faɗa dalili da ya kawo mu, yi haƙuri baba. Akwai wata mata ta yi magana nan, ku yi haƙuri da murya na, ina dan jin mura ne. Ta yi wani magana, ta ce su kadai za ta tashi sai addu'a da iyali, mai gidan kawai ya kai gama ci abinci ya gaba. Ban ji na aka addressing wannan issue da kyau ba. Wasu mataye suna mutuwa a cikin zuciyarsu cikin zafi, ba mu gane. They are dying in silence. Most of the women are dying in silence. Suna mutuwa cikin zuciya, suna kuka ba mai taimakon su. Domin na aure na zama jakiya, domin na aure, domin ni mace ne ba ni da amfani. Domin na aure na zama mace. Rayuwa na kawai yasa ba wani ra'ayi. Mace da za ta kawo shawara wurin mai gida babu. Mai gida ya zama terror. Kullum mace ne mai laifi. Ba a taɓa ga mai gida mai laifi ba, sai dai mace mai laifi. Idan mai gida ba ya zama a gida, za a ce duk mace ne. Ai halinta ne shi yasa namiji yana gudu. To ina gani ran da Yesu zai dawo akwai abin mamaki. Ran da Yesu zai dawo akwai mamaki. Maza da yawa za su gudu ba mai koransu. Maza da yawa. Kai ka kawo matanka, ba za ka zauna ka yi addu'a da matanka ba. Ai ranar gini ranar zane ko? Tun ran da ta zo gidanka kun zauna daga farko kuna addu'a kafin mutum yara su zo. Ba zan ci gaba da bayanan nan ba, amma kowa ya yi addu'a. Amma ranar zuwan Yesu akwai mamaki. Maza, ni ma namiji, idan ka yi daidai, ka yi wa kanka. In ba ka yi daidai ba, ka yi wa kanka. Domin abin da kake ma diyar wata, ka tuna ‘ya'yanka, diyar ‘yan matan wani fa za su zauna hannun wani ne a wani wuri. ‘Yan uwanka, ‘yar uwanka, su ‘yar uwanka a hannun wasu ne za su zauna, ba a hannunku ba. Idan ka ga diyar uwanka abin da ake yi mata a waje ba daidai ba, kana jin zafi ko? To sai ka zo ka gyara zamanka da matanka a gida. Domin su iyayenta ma su yaya su ji daɗi.